Jama'a, assalamu alaikum. Suna Nasir Fil Hashim Gumel. Ga takaitattun labaran duniya.
Wani ɗan ciki a ƙasar Rasha ya ce da yawa daga cikin 'yan wasan ƙasar, ciki har da 15 wanda suka samu nasarar wasannin Olympic, suna amfani da ƙwaya ƙara kuzari. A Italiya, sojoji sun ceto bakin haure 801 daga teku cikin jirgin ruwa biyu, wanda yawancinsu 'yan gudun hijira ne daga Siriya. Wasu mabamai sun fashe a wani ƙauye da ke kudu maso gabashin Turkiya bayan da aka shaƙe motar bas cike da su da niyyar amfani da su wajen kashe jami'an tsaro. Sai kuma China, inda wata girgizar ƙasa mai ƙarfin 5.5 ta afkawa garin Kata, inda ma'aikatan ceto suka kwashe mutane 4,200 zuwa wani sansani. Daga ƙarshe, jami'an ma'aikatar sufuri ta Japan sun kai wa hedikwatar kamfanin motar Mitsubishi wata ziyarar bazata domin bincikar kamfanin bayan da kamfanin ya amince na almundahana.
Labaran duniyan kenan, sai Allah ya sake.